Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke duba al'amuran da ke faruwa a nan Amurka. Sunana Mahmud Lalo. Shugaba Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris sun bayyana a bainar jama'a a karon farko tun bayan da ta sha kaye a zaɓen shugaban ƙasa. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya kai ziyara fadar White House, inda ya amsa gayyatar da Biden ya aika masa. Shugaban Amurka Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris sun bayyana a bainar jama'a a karon farko tun bayan da ta sha kaye a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a makon da ya gabata, inda ɗan takarar jam'iyyar Republican Donald Trump ya lashe zaɓen. Biden da Harris sun kai ziyara makabartar tsoffin sojojin Amurka da ke Arlington a ranar Litinin, inda aka yi bikin tunawa da tsoffin dakarun ƙasar. Biden da Harris sun ajiye furanni a kabarin sojan nan da ba a san waye ba a makabartar ta Arlington. Shugaban Amurka Joe Biden ya tarbi zababben shugaba Donald Trump a fadar White House a ranar Laraba, ziyarar da ta zama sharar fage a shirye-shiryen mika mulki ga sabuwar gwamnati. Biden ya sha hannu da Trump a ofishinsa na Oval, inda shugabannin biyu suka sha alwashin ganin an yi bikin mika mulki cikin lumana. Biden ya ce, ya kai zababben shugaban ƙasa kuma tsohon shugaban ƙasa Donald, ina taya ka murna, ina kuma muradin ganin an mika mulki lami lafiya. Muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun biya maka buƙatunka.
Thank you very much. And politics is tough.
A nasa ɓangaren, Trump ya ce ya gode ƙwarai da gaske, ya ƙara da cewa ita siyasa tana da matuƙar wahala kuma ba kasafai take zuwa a yanayi mai daɗi ba, amma a yau ta zama abu mai kyau a duniya. Har ila yau Trump ya yi godiya kan shirye-shiryen da ake yi na mika mulki cikin lumana. A makon da ya gabata, Trump ya kada mataimakiyar Biden Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat mai mulki a zazzafan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar 5 ga watan Nuwamba. A ranar 20 ga watan Janairun baɗi za a mika mulki, wato a ranar da wa'adin mulkin shugaba Biden zai ƙare. To jama'a, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin Duniyar Amurka na wannan makon, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Sunana Mahmud Lalo.